Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari kuwa kwalliya na ci cikin kayan da matar ɗan majalisa ta bani na 'yarta. Ba ƙaramin kyau ne ba cikin lace ɗin maroon color and black. Napep na hau na tafi unguwar sarki, wani ƙaton gida na samu na gaske. Na samu da ƙyar masu gadi suka bari na shiga gidan saboda kyawuna. Wata mai aiki na samu na ce ki ce don Allah Hajiya ta yi baƙuwa. ‘Yar uwarta ce daga garinsu. Mai aiki ta je jiki na rawa ta ce Hajiya ‘yar uwarki ta zo ta ce a faɗa miki, amma yarinya ce budurwa. Hajiya Kaltum ta yi zaton da gaske ne daga garinsu ne. Sai ga ta ta sako da ƙyar daga sama tana wani gadara da yanga. Dama Hajiya ‘yar wulaƙanci ce, ba ta da mutunci ko kaɗan. Gani na kyakkyawar gaske, ita ma Hajiya Kaltum duk danginsu kyawawa ne farare. Sai ta yi zaton da gaske ne ‘yar danginsu ce. Zama ta tana karkaɗa ƙafa, na gaishe ta ta amsa da ƙyar. Ta ce ke ‘yar gidan wace a dangina? Na shiga tunani na ce Hajiya ta Maka. Ai ko an yi sa'a, a danginta akwai takaru masu zama a Maka. Ta ce ‘yar gidan Hajiya Karimatu ce ko ‘yar Hajiya Hafsatu ce? Da sauri na ce ‘yar Hajiya Karimatu ce. Sannu da zuwa, yaushe za ki koma? Na ce an jima da yamma. Na ce an jima da yamma, ta ce kar na kwana. Hajiya Kaltum tana shan ƙamshi ta ce oke. Zama na Hajiya ta sa aka cika min gabana da kayan alatu. Na ci. Na ci na ci na bar na bari ina ta dariyar mugunta a raina, na ci banza. Yamma tana yi na ce zan tafi. Hajiya ta ce ai garin da nisa, Jigawa ai da nisa, gwara ki tafi da wuri. Tana uban yanga ta bani 5,000 ta ce ga shi ki hau mota. Ta kawo turmin atamfa sabuwa ta bani ta ce ki gaishe da Hajiya Karimatu. Na ce insha Allahu. Na fice abina daga gidan cike da murna. Ina fita bakin gate wata galleliyar mota ta danno. Gilas na ga an sauke da sauri wani kyakkyawa ya ce, ke wajen wa kika zo? Murmushi ne na ce wajen Hajiya. Ne tafiya ta da sauri na shiga Napep sai gida. Ko da na isa gida cewa ne gidan da nake aiki ne suka bani kuɗi da atamfar. Mami bata yarda ba amma Inno da Abba murna ma suke yi ba ruwansu. Su Aimana duk ba su yarda da kuɗin ba amma talauci ya sa aka karɓe haka. Abba har da cewa ina alfahari da ke Raudat. Duk cikin yarana babu mai zuciya irin ki, ba irin wannan ƙartan banzan ba. Ya nuna su Aimana da yatsa. Inno ta karɓe zancen da cewa yo ai shi yasa ko harkata bana haɗawa da su saboda ba abin da suka iya sai iya yi, su ba 'ya'yan kowa ba. Mami kuwa da hannu ta ya fito ni zuwa ɗakinta. Na bi ta kuwa ba tsoro saboda na san ba wani faɗa ta iya ba. Kallo na ce ta ce Raudat, wai ina kike samun kuɗi da abubuwa ne? Na ce mami ni aiki nake a gidan masu kuɗi, gumina ne. Mami ta ce a sanye ta ce to dai ki bari ba na so ko ma ina kike samowa ba kyau Raudat. Ba kyau Raudat. To kawai na ce na yi mata shiru. Hamisu da matarsa Hauwa'u tare da yaronta ƙarami suka zo ganin Umma. Abid suna zaune tare da Umma a tsakar gida tana goge masa kayan sawa suka ji sallamar Hamisu da iyalansa. Abid da fara'a ya musu sannu da zuwa amma Hamisu wani banzan kallo ya yi mishi mai cike da tsana. Hauwa kuwa tsaki ta ja ma kawai. Umma tana kallon su wannan abu yana ƙona mata rai. Hamisu ya kalle ta ya ce haba Umma, yanzu kamar wannan banzan zaki dinga wahalar da kanki har kina mishi guga? Hauwa ta ce ba imani ya zauna yana kallon ta. Tsawa Umma ta daka musu ya isa, idan abin da ya kawo ku kenan to ku tashi ku kama gabanku. Ni da ɗana amma a dame ni to mutu ka raba ni da shi. Hamisu ya ƙara jin haushi kamar ya fashe. Abid ko wani kallon ƙasƙanci ya musu ko kallon ba su ishe shi ba. Dama baya ɗaukar raini da wulaƙanci saboda ya sha cin mutuncin Hamisu kuma Umma cewa take yi ba komai ya yi daidai. Miƙewa Abid ya da niyyar fita sai ya ji ƙarar mota a ƙofar gida. Yana fita ya iske Faruk abokinsa ya zo gari. Da fara'a ya fito suka tafa suna dariya irin na abokai. Ya ce yaushe ka shigo? Abid ya tambaya ya ce kwana 2 kenan. Ɗakin Abid suka shige suna hira. Bayan Faruk ya zo ya kwashi gaisuwa wajen Umma.
Hamisu da matarsa sai hararsa suke akan wani abokin Abid ne, shi ma ƙiyayyar ta shafe shi. Raudat ni ce na shigo gidan, na kwalliyata da atamfar da matar da ɗan majalisa ta bani. Na yi matsanancin kyau kamar 'yar wani ciyaman na local government. Umma ta ce, ‘'yan mata Raudat yau shigar rana aka yi min kenan. Dariya na yi, haka kawai nake masifar ƙaunar Umma. Kusa da Umma na je na gaishe ta har ƙasa, sannan na gaisar da Hamisu da ke ta uban kallo na kamar maye. Dare ɗaya ya ji mugun so na Raudat ya kama shi saboda kyawuna kawai ya ji yana so na. Ita kuma Hauwa ganin kallon da Hamisu yake muni, gani da uban kyau, kishi ya shige ta, ta ji tsanata mai zafi. Ni kuwa Raudat ban ma san suna yi ba, gaisar da su kawai na yi. Na ce, Umma dama zuwa na yi na gaisar da ke, bari na tafi. Ai kuwa baki isa ba Raudat, sai yamma za ki tafi kamar yadda kika saba. Matuƙar ba a gida su mami suka ce ki koma da wuri ba, to ai kawai ki zaman ki. Caraf Hamisu ya ce, gaskiya ya kamata ki yi ni ko aiki kya taya Umma. Umma dama ita ce Raudat ɗin da ran nan kika ce ita ce ta yi wani abinci mai daɗi da na ci? Umma ta harara Amin saboda ta san halinsa da son matan jaraba. Ga matarsa kuma ko kunya baya ji. Share shi kowa ya. Umma ta ce, Raudat je ki kicin ki ɗebo lemo da abinci za ki gani ki kai wa yayanki Abid a ɗakinsa saboda ya yi baƙo. Tsoro ne ya kama ni, na san yadda Abid ya tsane ni, ko kallo ban ishe shi ba. Baya so ina shigar mishi ɗaki. Haka kawai gumi ya shiga keto min ta ko'ina, na miƙe jiki babu ƙwari. Umma na ji ta ce, mu je na shirya miki abincin kawai sai ki kai masa. Jin haka kishi na ya kama Hamisu ya haɗe rai ya ce, yaushe za a tura budurwa baliga wajen samari Umma? Ai ga Hauwa aikin me take yi, ita ta kai musu mana. Hauwa ta ce, da ke ni ce baka ƙauna ko? Ina matarka ta sunna amma budurwa ta fi ni. Cikin ɓacin rai Hauwa ta furta magana. Umma ma ta dinga yi wa Hamisu faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Amma sai cewa ya yi ma, to ni a kawo Umma na kai musu abincin. Tsaki Umma ta ja ta ce, zo ki karɓa Raudat, wannan ba shi da hankali. Karɓar ƙaton tire ɗin na yi, zuciyata tana bugawa, gumi ta ko'ina yake keto min saboda tsoron abin nake ji. Ga kwarjininsa, ko sunansa na ji sai na tsorata. Haka na tafi a hankali bakin ƙofar na tsaya ne nokin. Suna ta hira da dariya, ban san ma Abid yana magana haka ba. Sai yau. Shigo na ji Abid ya ce bai san ni ba ce. Ƙofar na fara buɗewa sannan na ɗauki tire ɗin. Na shiga ɗakin a hankali da sallama. Yana ganin ni ce ya haɗe rai ya ɓata fuska kamar ya ga mutuwa. Faruk da ke saman katifa a kwance yana latsa waya. Ya ce, ke ce? Ya nuna ni da yatsa. Da sauri na zuba mishi ido, nan take na gano wanda na gani ne a katafaren gidan da na je. Na ce, ‘yar uwar Hajiya Kaltum ce. Ni aka bani atamfa da kuɗi, ina fitowa na gan shi a bakin gate. Zai shiga da mota. Tsoro ya kama ni, Faruk ya ce, kin yi shiru, ke ce ko? Da sauri na girgiza kaina na ce yayata ce. Ban fiye ƙarya ba, na ce ba ni ba ce. Faruk ya ce, ke ce wallahi, ba yanda za a yi na kasa gane ki. Amma me kika je yi gidanmu? Abid ko ‘yar uwar Umma ce? Da sauri na ce kakata ce ta aike ni gidanku na kai wasu kaya. Amma kika ce ba ke ba ce? Wasa nake yi, ni ce na furta ina goge gumin da ke keto min da mayafina. Ɗakin Abid da AC amma ba na jin sanyin, da sauri na fice daga ɗakin. Abid yana ta hararar Faruk. Ina fita ya ce, banza za ka zubar mana da mutunci. Ina ruwanka da mu ta je wani gidanku? Faruk ya kalli Abid ya ce, wallahi tunda na ganta na ji ina son ta sosai. Tun lokacin nake neman ina zan ganta, ‘yar uwarku ce? Abid ya buɗe baki ya ce, Faruk na san son matanka kowacce ka ce kana son ta, wannan ba ‘yar uwarmu ba ce, amma a unguwar nan gidansu yake. Kawai wajen Umma na ga tana zuwa. Faruk ya sake gyara kwanciya ya ce ya yi kyau alhamdulillahi. Umma sai ta shige min gaba na aure ta, da gaske nake wallahi. Dama na ji a jikina na kusa aure. Shekara aure na ce ta kama. Fuska Abid ya ɓata ya ce, wannan kucakar za ka aura? Bata wuce shekara 17 zuwa 18 ba. Ina son ta a haka cewar Faruk. Allah ya taimaka amma wallahi ni ba zan shiga sabgarka ba. Ko zance ba zan raka ka ba. Babu ruwana. Ai na ji in dai Umma ta wuce min gaba an gama cewar Faruk. Abid ya kalli Faruk ya ce kun ga fara sai ku ce kyau. Kowace fara mai kyau ce a wajen ku. Wallahi Raudat ta daban ce kuma kai ma ka san gaskiya. Ƙarya kake yi kawai dan dai ka tsani yarinya ne. Ina jin aljana ta aure ka.
Mu masu lafiya ka bar mu mu yi zancen aurenmu. Murmushi Abid ya kawai ya ce a yi lafiya masu lafiya. Dukkan aikin gidan ni ne wa Umma shi, Hamisu ya ƙi bari na na huta da uban surutunsa. Ina gamawa na yi wa Umma sallama na tafi gida. Ina tafiya Hamisu ya ja matarsa suka tafi gida su ma. Faruk a ranar ya samu Umma da zancen yana so na. Umma ta ji daɗi na samu miji managarci kamar Faruk. Murna ta yi sosai ta ce kar ka damu Faruk, idan ta zo zan faɗa mata sai ka nemi soyayyarta. Raudat yarinyar kirki ce ba za ta ƙi yarda da kai ba. Abid yana gefe ya taɓe baki har suka gama bai tsoma musu baki ba. Haka kuwa aka yi washe gari ina zuwa wajen Umma ta sanar min komai. Da farko gaskiya ban so ta ce Faruk ba ne, na fi son ta ce Abid ne. Da sai na gyara halayena na nutsu na daina abin da nake yi marasa kyau. Amma Faruk bai dame ni ba duk da cewa ya haɗu shi ma sosai ga kuɗi ga shi da hankali. Ba zan iya yi wa Umma musu ba na ce na amince ya fara zuwa zance wajena. Umma ta ce Allah ya miki albarka. Abid Napep ne ya sauke shi a cikin sukul ɗinsu, ABU Zaria. Ya shiga ciki yana taku ɗaiɗai ka rantse jinin kuɗi ne. Gashi ya ɗauki wanka cikin ƙananan kaya na zamani. ‘Yan mata duk sun wani ruɗe ana ta kiran sunan Abid. Ko kallo ba su ishi Abid ba kawai harkarsa yake yi yana tafiyar shi. Haka ya gama lectures ɗinsa sai ƙarfe 4 ya gama kusan koyaushe baya nacin lecture. Kullum ba koyaushe yake zuwa ba. Amma da ke Allah ya bashi basira har ya fi masu zuwa kullum ƙoƙari. Ranar da ya zo yana gama lecture ɗin da yake saurara zai tafi gida. A ranar duk da akwai nisa. Lokacin exam kawai yake kwana a school sai ko idan suna da test. Da sassafe zai zo. Baya zuwa lecture ɗin ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 kowacce ce ba zai je ba baccinsa yake sha abinsa. Da abokansa suka gaisa maza suka ɗan tafa tare da hira sama-sama ya ce zai wuce gida. Ya kusa bakin gate kenan wata tsaleliyar mota ja ta faka a gabansa. Wata matashiya ce koɗaɗɗiya 'yar gayu ba za ta wuce 25 ba. Tana ƙamshi ta fito da iya yi tana yanga tare da maƙale murya. Ta ce Abid manya ina yini? Sai ai ta bin ka kai ko a jikinka. Na daɗe ina faɗa maka ina son ka. Kyanka ya yi min yana tafiya da ni. Ka san soyayya kamar mota ce wacce ba ta da birki. Sam ba ta jin birki. Kawai zagayawa take yi a zuciyar wanda ya kamu da ita. Ina da kuɗi babana akwai naira ka so ni ka huta. Yana tsaye har budurwar ta gama ya ja tsaki ya canja hanya ya bar ta a wajen. Kamar gunki. 'Yan sukul ɗin suna ta mata dariya ta ji kunya sosai. Kwana biyu tsakani da yamma ina gidanmu ina wanke-wanke na ji yaro ya shigo. Ya ce wai Raudat ta zo in ji Faruk. Su Rufaidat ne suka fara min dariya. Ana inye 'yan mata an yi goshi. Mun ji ƙugin mota. Hannu na wanke tare da gyara fuskata na sa hijab na fita. Faruk ya tausaya mana ganin irin gidan da muke ciki ya san akwai talauci. Da ‘yar fara'a na ƙarasa inda yake cikin ƙatuwar motarsa. Ganina ya sa ya fito da sauri tare da cewa ranki ya daɗe. Tare da naka na furta sannan na gaida shi a mutunce. Na shigar da shi ɗan zauren gidanmu kusa da ƙofar buhun leda muka tsaya. Ya ce Raudat manya fatan Umma ta faɗa miki komai. I na furta sannan na ce amma ka san duk wanda ya ce yana son mutum farat ɗaya to ya yi ƙarya. Aure ba abun wasa ba ne sai dai mu ci gaba da tafiya a haka muna tare ta haka za mu fahimci juna. Sai ka ga ko a farko ba a san mutum ba da halayensa, ba a ma san ya yake ba, sai ka ga sonsa ya shige ka har ka amince ka auri mutum. So mu tafi a haka har Allah ya sa na tabbatar da alkhairi a ciki. Ka gane nufina ko? Tunda nake magana ni kawai yake kallo har na gama ya ce min Malama Raudat tsari. Dariya muka yi baki ɗaya ce gaskiya kin burge ni kin nuna min ke wayayyiya ce. Na yi alkawarin zan jure komai yanda kike so. Haka za a yi. Ba komai na gode. Hira muka shiga yi yana tambaya ta school da sauran abin da ya shafi rayuwata. Na faɗa masa wanda zan iya na bar sauran. Allah Allah nake ya tafi kar abbanmu ya dawo ya tare shi a hanya ya roƙe shi kuɗi. Na ci sa'a har Faruk ya tafi Abba bai dawo ba. Ɗakin mami na shiga tare da sanar mata komai. Ta ji daɗi ta ce Allah ya sa da gaske Faruk ɗin yake. Sai ki aure shi a samu a rage ku a gidan saboda kun yi yawa. Dama ina ta addu'a Allah ya fito muku da mazaje na gari.
Inno ma sai murna take yi. Su Aimana kuwa har da cewa da su ne suka samu ko wata ɗaya ba za su sake a gida ba, za su yi aurensu. Ko da Abba ya dawo ya samu labari shi ma ya ji daɗi, amma ya ciji yatsa da bai ga Faruk ba, da ya ɗan samu ko na shan shagali ne. Kallo na ya ce, Raudat tawa, idan zai dawo ki sanar da ni, ina so na yi masa screening ko zai ci jarrabawa ta. Mun gano Abba kuɗi zai roƙa, zai ce wani screening, amma sai na ce to Abba. Tun daga wannan rana idan Faruk zai zo wajena zance sai na ce Abba gobe ne, shi kuma sai ya tafi sha'aninsa ya bar gidan. Ya ce saboda gobe ne ina da surukina zai zo, ba zan fita ba. Ranar kuma sai Abba ya zauna a gida sai na faɗa masa na ce baya gari ya canja lokaci. Haka na dinga yi wa Abba da taimakon 'yan gida. Faruk haka ya dinga kyautata min yana kashe min kuɗi da 'yan gidanmu gaba ɗaya. Haka ya sa talaucinmu ya ragu, kaya masu tsada yake ɗinka min. Haka ya sa aka yi mana katanga mai kyan gaske. Na gyara mana ɗaki ko ina gidan har tayis aka sa mana. Kayan abinci da sauransu duk muna da su. Su Aimana yanga ta ƙaru a unguwa, kowa sai gulmar mu ake yi. Mun samu gara muna ta tatse shi. Duk abun nan da ake yi na ƙi yarda Abba ya ga Faruk saboda zai zubar mana da mutunci. Tun ban damu da Faruk ba har na ji na fara son sa a raina. Da kaina na faɗa masa ina son sa zan haɗa shi da Abba. Faruk sai murna yake yi. Tun da na haɗu da Faruk Allah ya taimake ni na daina sata da zuwa gidan mutane ina haɗa ƙarya ana bani kuɗi. Indo ma ko maula ba ta cewa mu je, mun canja sosai. Banda Abba amma. Ranar da zai gaida Abba na faɗa wa Abba ya zauna jiransa. Faruk ya ɗauki wanka na musamman. Ya zo gidanmu. Abba ya fice fit wajensa. Faruk ya zube gwiwoyi a ƙasa tare da kwasar gaisuwa. Abba yana ta washe baki tun kafin ya yi roƙon nasa Faruk ya bashi kuɗaɗe masu yawa. Abba sai godiya yake yi da abubuwan da ya mana na gidan. Har waya babba Faruk ya siya min. Bayan Faruk ya koma wajen aikinsa a Abuja. Na ɗan kwana biyu ban je wajen Umma ba, yau na ɗauki wanka cikin Arabian gown black mai adon golden. Na yi rolling da mayafinta, ga gashina na yi a cuci. Na sha kyau. Kayan duk Faruk ne ya siya min har takalmin golden mai tudu kaɗan. Na saka na sanarwa mami sannan na tafi. Tunda na shiga nake ƙwala sallama ba kowa a gidan. Umma ta sa wa ɗakin taki alamar bata nan. Ban kawo komai ba na murɗe ƙofar abin na ji ta buɗe na leƙa kaina. Na ji babu kowa. Ba ko motsi. Sai na shige ɗakin abina. Har zan fita idona ya hango kuɗinsa 'yan dubu-dubu saman katifa. A fili na ce shege ɗan iyayi, na samu wanda nake so zan aura. Bari ma na sake raba shi da kuɗin nan. Shi a dole ya tsane ni baya so na. Dariyar mugunta ne na ce bai sani ba ni ce duk nake masa sace-sace ya yi zaton aljanu ne. Allah sarki. To na yau gaba ɗaya zan ɗauke su. Kuɗin na irga cas 10,000 na samu na tura su cikin rigata. Na buɗe gwangwanin madara na cika bakina tare da rufe gwangwanin. Sai da na shanye sannan na gyara bakina na juya da niyyar tafiya. Kawai na ci karo da mutum a bayana ya harɗe hannayensa. Kawai yana kallo na. Alamar ya daɗe tsaye a bayana. Ya gama ma jin duk abin da nake cewa. Tsoro ne ya kama ni gabana ya faɗi gumi ya jiƙa min kaya jikina ya ɗauki rawa. Sai rawa nake yi kamar mazari. Na yi na tsaye da rawar da jikina yake yi na kasa. Sai ma ƙaruwa da yake yi ƙafata ta gagari ta ɗauke ni. Bakin magana na rasa durƙushewa ne a ƙasa kafin ka ce meye hawaye ya wanke min fuska ta ko'ina. Fita na ga yayi tare da ƙulle ni a ɗakin ya ƙulle ni da ki. Na yi zaton mutane zai tara min sai na ga ya shigo da igiya mai tsayi da kauri. Da farin salatin mai faɗi ya ɗauko a durowarsa ya ɗauko wuƙa tana sheƙi. Nan take na ɓarke da kuka. Salatif ya sa ya manne bakina gam sai hawaye ba sautin kuka. Wata kujera ya jawo ta dining table ya ɗauke ni kamar tsinke ya jefa ni a saman kujera. Ba imani ya sa igiyar nan ya ɗaure ni ta ko'ina tam. Ba na ko motsi, ba baki kuma balle na yi kuka. Wuƙarsa ya ɗauko ya riƙe ransa a ɓace, ya tura hannunsa ta wuyan rigata. Ina ta so na yi magana ba dama, ina ji ina gani ya shigar da hannunsa cikin rigar ba mutunci. Sai jin hannun mutum ne a cikin rigata. Babu mutunci ya fusgo kuɗinsa. Wani zafi ne ya ratsa ni yanda ya fusga kuɗin sai da na ji wani irin zafi amma ba damar na yi kuka. Kuɗin ya ajiye a gefe ya kalle ni da muguwar tsana.
Ya ce dama ke ce ɓarauniya ta munafukar banza. Wallahi ki sa a ranki ba za a ganki a gidanku ba. Sai nan da sati ɗaya. Za ki ci ubanki duk abin da ake sace min ashe ke ce ɓarauniyar. Ina so na bashi haƙuri ba dama. Ya ce har da zagi na ko? To za ki san kin zage ni. Ya fusgi hannuna ɗaya da ke ɗaure ya samu tafin hannuna ya sa wuƙa ya yanka da wuƙar. Jini ya feso. Ya kalle ni yanda hawaye ke ɗigo min. Ya ce daga yau ba za ki sake marmarin satar kayan wani ba. Wuƙar ya ƙara caka min tsininta a tsakiyar hannuna. Na rintse ido saboda azaba. Ji nake kamar na suma. Ya sake yankawa. Sai da yawa tafin hannuna kaca-kaca da wuƙa jini ta ko'ina a hannuna. Sai fitowa yake yi. Ya kama ɗayan ma ya yayyanke shi. Bai haƙura ba ya ce dama na tsane ki. Tunda na ganki na tsane ki. Ya ɗauko ruwa mai uban zafi ya danna hannayena a ciki. Na rushe da uban kuka amma babu sauti. Sai da ya gama gasa hannun da ruwan zafi sannan ya kwance igiyar da ya ɗaure ni. Na faɗo jikinsa ragwab ina magiya da roƙonsa ya yi haƙuri. Wasu maruka ya zuba min sun fi uku. Ya ɗauko belt har da ɗage min riga ta baya ya zane min gadon bayana tas. Sai da fatar wajen ta yi ruɗu-ruɗu ta farfashe sannan ya sake ɗaure ni. Ya bar ni a ɗaure saman kujera. Baki liƙe. Ya gyara komai na ɗakinsa ina kallo ya zo ya wanka ya kwanciyarsa bacci. Ina kallo ya zo ya wanka ya kwanciyarsa bacci ya kwashe shi. Bai bani ruwa ba ya riga da ya ce sai na yi sati guda ina ɗaure a ɗakinsa. Har dare ya kusa yi yana ta baccinsa hankali kwance. Ni kuwa hannayena a kumbure suke suna min zugi da zafi. Kallonsa kawai nake yi gaskiya Abid ya haɗu. Allah ya yi mishi baiwa. Kwata-kwata ban yi bacci ba kallonsa nake yi ina jin wani daɗin kallonsa na musamman wanda ba na jin hakan ga kowa sai shi. Ban ji haushinsa ba saboda na san ni na laifi, asirina ne ya tono. Na ji kunya na yi nadamar halina. Hawaye ne ya shiga sintiri a kumatuna sai kusan magariba ya farka. A hankali ya buɗe idonsa ya miƙe zaune. Ina jin sa yana addu'a ya tashi a bacci. Sau ɗaya kalle ni ya ga ina uban hawaye ba ko magana ya wuce toilet tare da ɗauro alwala ya tafi masallaci abinsa. Lokacin Umma tana Kano wajen 'yan uwanta ba yau za ta dawo ba. Bai dawo ba sai bayan sallar isha'i sannan ya zo ya kwance min igiyar. Ya ce kin ci sa'a ɗaya Faruk yana son ki kuma babban abokina ne amma wallahi da sai kin yi sati guda kina shan wahala a hannuna. Tashi ki bar min ɗaki. Da ƙyar na iya miƙewa hannayena ko gyalena ba za su iya ɗauka ba. Ko ina a kumbure yake. Haka da sauri na sa takalmina na ce na gode. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min ka rufa min asiri please. Ba zan ƙara ba. Dan Allah kar ka faɗa abokinka. Ina faɗin haka na fice da sauri. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.